A daidai lokacin da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ke faɗi tashi na ganin ya kare haƙƙin waɗanda aka zalunta, musamman ɓangaren filaye, da dama daga cikin waɗanda aka ƙwace musu filaye. Mai girma gwamnan na ƙoƙarin ganin ya karewa duk wani mai fili haƙƙinsa a jihar Kaduna. To sai dai a daidai lokacin da mai girma gwamnan Sanata Malam Uba Sani yake wannan faɗi tashi na ganin ya kare haƙƙin waɗanda aka zalunta, wasu daga cikin al'umman Kurmin Mashi waɗanda suka gaji filaye tun zamanin iyaye da kakanni ne suka koka. A cewarsu, mai girma gwamnan Sanata Malam Uba Sani yana namijin ƙoƙari na ganin ya sauke wannan nauyi da ya ɗauka na al'ummansa. To sai dai waɗansu na ƙoƙarin gogawa mai girma gwamnan baƙin fenti domin suna ƙoƙarin ƙwace musu filayen da suka gada tun zamanin iyaye da kakanni. Mun garzaya wannan filaye da ke yamma da unguwar Kurmin Mashi, inda muka yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin masu filayen nan.
Sunana Baba Bala. Muna wurin masana'anta na, sai aka ce min ga wasu sun zo suna ƙoƙarin su ƙwace mana fili. Nan da nan da muka zo muka ga yara dai sun harzaka, sai muka ce kowa ya kwantar da hankalinsa. Ba maganar rigima ba ne, ba maganar hayaniya ba ne, tunda akwai iyayen al'umma. Sai muka garzaya police station. Daga police station sai muka je gidan hakimi. Hakimi sai ya ce anya mai girma gona ya san da wannan magana, saboda shi ya san gona mai tausayin talakawansa ne. Ya mana magana mai kyau, ya addressing ɗinmu mai kyau, mu kwantar da hankalinmu. Daga nan sai muka yi wurin sarki. Shi ma sarki ya yi addressing ɗinmu, saboda mu Kurmin Mashi gari ne mai son zaman lafiya da kwanciyar hankali. To shi yasa ka ji mun kira ku muna kai koke. Mu mun san gona ma an ƙwace na mutane ya dawo musu, saboda yana da adalci da biyayya, saboda mu kuma 'ya'ya ne a wurinsa. Mu ma muna neman wannan adalcin da kwanciyar hankali. Mu kwanciyar hankalin jihar Kaduna shine kwanciyar hankalinmu.
Suna Alhaji Danjuma Idris. Wannan fili ba mu ba ma, ba iyayenmu ba, na kakanninmu ne. In ka ji an ce Kurmin Mashi, mashin nan wani gwari ne ga gidajen su nan. Akwai ganuwa, akwai kaburburan su ma, tunda duk an yi gidaje yanzu an binne gurin. To saboda haka wannan guri muna da tarihin shekara fiye da 100 da wani abu. Ba wani wanda zai ce wai nan ko an ba mu diyya ko kuma na wani ne. Mu tabbaci da a nan muke zaune, kakanninmu nan suke zaune, sai suka tashi suka tsallaka can suka koma can.
Na Musa Adamu. Dole ne fuska na a daure yake, saboda mun waye gari muka samu wasu suka fito daga gwamnati cewa an turo su ne nan su auna filaye a nan gurin nan. To mu kuma dole ne hankali mai tashi, jama'a suka zo ayari da yawa gabaki ɗaya, har abun ya kasance cewa kamar a buga a buga, sai Allah ya kasance cewa mu masu biyayya ne. To amma tun farko Kurmashi an samu a tarihin shi ba tashi hankali, kuma an yaba ma Kurmashi. To kuma manyan da suke ciki kamar irin mu aka ba jama'a haƙuri, mu je gaba mutanenmu masu hukuma. Muka aka je gidan sarki, aka dai aka tsantawa, muka ce to kuma Allah ya kawo abun an kauntar da zuciyar mu, jama'a ba ya faɗa ba.
Yanzu an bar muku filayen ku kenan?
Ba a to ba mu tabbatar ba tukuna. Muna nema mai girma gwamna mai adalci, kuma yadda muke ji a wurare da yawa yake yawo ta yake kuma duba, kuma yana share mataraka hawayensu. Mu ma muna neman sa ya share mana hawayenmu.
Sunana Ubala Suleiman. Abin da ke faruwa, filayenmu ne da muke da shi muka siya tun a hannun magada, tun iyaye da kakanni. Muna gini kawai rana ɗaya sai muka zo muka samu labari, tunda labari ne. Tunda shi shugaban Kadis ɗin mutum ne mai adalci, shi ma gwamnan jihar Kaduna mutum ne mai adalci. Muka samu labarin wasu mutane sun zo za su auna mana wajen da magada da takardun kowa, takardun shiga shi da muka siya. Abin da ke faruwa ke.
Ta ina kuka samu labarin?
Mun samu labari ne sun zo suna aunawa. To suka zo suna aunawa, tunda yawanci ka san yanzu abu ne na ana son zaman lafiya. Muka controlling da mutane sosai, aka taru, muka je gidan sarki, muka je gidan hakimi, muka je wajen DPO, muka hana mutane dai a taɓa su, mu ji gaskiyan menene gaskiyan magana. Mutane an so a ta da zaune ɗare dan ma inda Allah ya taimake mu dai gari ne na masu sana'a, ba masu san fitina ba ne. Gari ne koya aka yi mu shugabannin da muka zo muka kwantar masa da hankali, muka je muka ga shi hakimin gunduman gari, muka je muka ga sarkin gunduman gari, kuma shi ma hakimi ya karyata mana anya ko DG zai wannan abun, shi ma kuma ya ƙara karyata mana anya gwamna zai wannan abun kuwa. Shi mai girma hakimi da mai girma sarkin gari suka karyata mana wannan abun, anya DG ko zai wannan abun, anya ko mai girma gwamna zai wannan abun, saboda a ganin su ko zamanin gwamnatin ta gabata na baya ma Bata taba wannan wajen ba, ta taba. In ka duba yanzu, ka duba nan, ga ina hanya ne ya bi. Duk wanda aka taba mashi waje, mai girma gwamnatin jihar Kaduna wanda ta gabata ta biya, kuma shi ma gwamna da ya zo ya biya, balantana kuma yanzu wannan gwamnatin da take adalci yanzu.
To, kun yi iya bakin ƙoƙari na bincikawa ku tabbatar da wannan abin ba zargi ba ne? So da yawa zaka ga abu ya faru irin wannan, amma da ka bincika sai ka ga ba haka yake ba.
Eh, to yanzu ne muka soma processing na binciken. Muka kira mai girma hakimi, ya ce mana da Allah kan mu ta da hayaniya a masarautan shi, shi zai shiga iyaka ƙarfin mu. Kuma mu ma yanzu ne muke so mu je mu ga shi mai girma dijin, mu zauna mu da shi baki da baki mu ji, saboda ka san yawanci rumors na iya hada fitina. Abin da muke so yanzu akan process da muke masu biyayya ne gwamnati, mu bincika mu ji menene gaskiyar magana.
To, ba nan rahoton ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu. Za mu yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar da ke kula da filayen na jihar Kaduna domin tabbatar da gasken wannan batu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.